Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci.
Jama'a, muna muku barka da yau, muna muku barka da wannan lokaci. Kanin labaran namu na yanzu, inda za ku ji ƙasar Nijar za ta maka Najeriya a kotu kan wutar lantarki da Najeriya ta yanke mata. A wani ɓangaren kuma, Amurka ta sauya wa dakarunta matsuguni a birnin Nijar ɗin. Da wasu suke kallon hakan kamar Amurkan ta fara tsorata game da juyin mulkin da aka yi a ƙasar. To jama'a, kanin labaran namu kenan kuka saurara. Jama'a, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Jama'a, muna roƙon ku da ku danna mana alamar like, sannan muna roƙon ku da ku yi mana comment domin jin daɗin shirye-shiryen namu. To jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu. Kamar yadda kuka ji, ƙasar Nijar za ta maka Najeriya a gaban kuliya game da janye mata wutar lantarki da ƙasar Najeriya ta yi. Ƙungiyoyin fararen hula a Nijar ɗin na Kodde da ke fafutukar kare haƙƙin jama'a sun yi barazanar kai Najeriya ƙara a gaban kotu kan yadda ta yanke wa ƙasar wutar lantarki. Ƙungiyoyin sun ce Najeriya ta karya yarjejeniyar da ake yi tsakaninta da Nijar ɗin. Alhaji Mustapha Kadi shi ne shugaban ƙungiyar Kodde. Ya kuma shaidawa Tchima Illa Issoufou cewa dole Najeriya ta biya haƙƙin 'yan Nijar ɗin. A wani ɓangaren kuma, za ku ji Amurka ta sauya wa dakarunta matsuguni a Nijar ɗin. Gwamnatin Amurka ta ɗauki matakin sauya wa dakarunta da ke ƙasar Nijar matsuguni bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar. Mai magana da yawun ma'aikatar tsaro ta Pentagon, Sabrina Singh, ya ce a mayar da wasu sojojin sansani na 101 da ke kusa da birnin Yamai zuwa sansaninta na 201 da ke Agadez a matsayin rigakafi, makonni 6 bayan da sojojin suka karɓi mulkin ƙasar. Mrs. Singh ta ce wata ƙaramar tawagar sojojin za su ci gaba da zama a sansanin Yamai. Bayan juyin mulkin da sojojin suka yi a watan Yuli, Amurka ta dakatar da wasu ayyukan agajin da take a ƙasashen ƙetare da ke baiwa ƙasar tare da dakatar da horar da sojoji, inda aka killace sojoji a sansanonin. A hukumance, Amurka ba ta kira mamayar da sojojin suka yi a Nijar a matsayin juyin mulki ba, matakin da zai taƙaita irin taimakon tsaro da Washington za ta iya baiwa ƙasar da kayayyakin aiki da za a iya turawa ga sojojin. Labarinmu a Nijar har yanzu bai canja ba, hasali ma matsayinmu har yanzu shi ne, muna fatan za a nemi mafita ta hanyar diflomasiyya, amma babu wata barazana ga jami'an Amurka ko tashin hankali a ƙasa, inji Mrs. Singh. Amurka na da aƙalla dakaru 1,100 a sansanoninta guda biyu a Nijar. Sansanin jirage marasa matuƙa na Agadez mai nisan kilomita 920 daga birnin Yamai. Ita ma ƙasar Faransa, wadda ta kasance tsohuwar ƙasar Nijar ta mulkin mallaka, na da dakaru kusan 1,500 a ƙasar. Sai dai ya zuwa yanzu Paris ta yi watsi da kiraye-kirayen da shugabannin da suka yi juyin mulki suka yi na su fice daga ƙasar, lamarin da ya haifar da zanga-zanga yayin da jama'a suka yi sansani a kusa da sansanin nasu.